Ok. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ma'abuta bibiya wannan tasha kenan. Kamar dai me ake ce mishi, yadda muka saba, duk da dai na ɗan ɗauki lokaci ba ku ji ni ba kuma babu wani labari na. Haka nan ne. To gaskiya ba zan ɓoye muku ba, yana da nasaba da mutane sun yi buƙatan kamar shi ci gaba kenan da kuka gani, kamar me ake ce mishi, tare ne ake yin shi saboda Allah, tare ake yin shi kuwa. Yawancin ku ba ku yawan irin sharing kin wanga channel kin, saboda in dai mutum ya riga ya yi, me kuke cewa, mu abonnement muke cewa, kamar in mutum ya riga ya yi subscribe, bai ƙoƙarin cewa ya nemo wasu mutane ko irin ana ɗan rarraba cikin group group saboda wasu. Tunda in kuka diba kusan tun lokacin da muka buɗe wanga channel kin, duka gaba ɗaya duka bai wuci wani ki ba ne ba na mutane da suka yi subscribe a kan shi. Kenan kullum mutanen da nake faɗakarwa, nake ɗan ƙara ma haske a wasu abubuwan, hallau kullum su ne waɗannan mutanen nake gani. Kenan babu abun gan bai nan ga ci gaba, shine nake so in ce a nan. To kenan shi kuma ci gaba, ina yadda nake neman ci gaban ku, ya kamata kuma duka wanda yake, me ake ce mishi, a wannan channel, kenan ya kamata kuma ku yi iya ƙoƙarin ku akan samun nawa ci gaba shi ma. Tunda in wannan channel kin bai nan ga girma, kenan aikin da nake bai ma nan ga taya ko ina ne, shine matsala. Insha Allah kenan yau zan dawo bisa wani bidiyo da da yawa ana ɗan yi min magana, kamar sabi wanda ba su saba buɗe, me ake ce mishi ba, project haka kuma rashin sabo. Don ka yanzu gashi da yake wani voice nake so in yi testing da shi. Kenan bari dai in ɗame wanga gashin nawa. An ɗame shi yana ɗan takura na a fuska. To kenan sai in ce muku na buɗe sabon dama shi dai wannan ba sai mun dawo kan shi ba. Misali wajen buɗe sabon rushes, me ake ce mishi, wajen buɗe sabo a haka kuka saba ganin misali sona. To me wannan? Ina zuwa kaɗan kaɗan. Ok. To kenan ga dukkan 'yan alamomi a haka ne in aka buɗe, kamar yanzu bari zan liƙe wannan. In ga, bari in gani. Misali, yadda mun buɗe a haka zai zo. Kenan yawanci za su jaye wanga abu. Ni dai zan danna D ne nake danna a wannan a keyboard D. In kana danna D, in ka danna D zai ɓace, in ka danna D zai dawo. In ka danna D, D ba D ba, D irin 1 2 3 4 5, to ba 1 2 ba bisa 2 wannan ba. D irin A B C D. Kenan da kana danna D zai hito, kana danna shi wanga ba zan dawo kan shi ba saboda na yi wajen video biyu ne a kan shi. A yanda nake ne nake nuna muku wannan na cire shi. Zan zo in insert. Kenan in na zo zan yi clicking ne a hannun dama a mouse kina. Zan yi insert audio, ga yanan audio track, insert audio track, insert. Ya danganta da yawan audio track ɗin da kake buƙata ka kai. Sai a danna P irin cikin A B C D ko ana kai ga I P, P. Kenan sai a danna P, wannan abun zai fito. Sai a zo wajen project, ƙarƙashin project akwai wani abu da aka ce ma record, ga yanan. Kenan da kun danna record sai ku komo nan, sai a ƙirga ɗaya, biyu, na uku shi za a taɓa. Shi ma duka na yi wannan abun, ba za mu tsaya kan shi ba. Wannan shi dama ai na ce muku dole sai in yana ƙasa. A aza bisa all wannan custom kin ya zamanto kullum bisa all. Kenan ta wannan hanyar ne da yake da wannan zan record. Zan ɗauki daga sound card kina ne da left yake aiki, wani kuma da right ne, ya danganta da sound card. Zan je in ɗauko kiɗa, ga yanan. Wani kiɗa ne da na yi downloading, ba wanda ni ne na yi ba. Zan na yi downloading kishi, zan dai muku test ne da shi misali. A jikin kiɗan an rubuta mishi 130. Kenan ni ma nan a nan zan rubuta 130 kamin mutum ya fara. To yawanci abubuwan da suke ba mutane wahala, dama a kan shi ne ma nake yin wannan bidiyon na yau. Abin da yake ba mutane wahala, sai ka ga, kamar yadda muka ce, in kana son ka gane tempo kin kiɗa, in baka san, in kamar downloading kai baka san tempo ba. Muka ce ai zaka buɗe virtual DJ ne, ga yanan ko? Virtual DJ in kana da shi a kwamfuta. Da yake yawanci virtual DJ ba zai baka lissahi tak tak tak. Wasu ma kiɗaɗuwan in kuka lissafa virtual DJ ba zai karanta su ba, zai sa error ko wani abu kamar haka.
Kenan za ka aza virtual DJ kinka, sai ka jira sai ya kai ƙarshe wannan abun. To a wannan lokaci ne gashi nan zai gwada muku in ma wanga ɓangare ne aka aza shi, shi ma wajen BPM kinga zai gwada muku. Ai ga nan BPM ya sa 130. To ko da ka samu 130 ne abun gan kiɗan. In muka zo saman, me ake kiran abun? In muka dawo nan, wannan zan ɓoye shi kaɗan. In muka dawo nan, ka sa 130 kin ga nan ko, sai ka sa tempon ka, amma in ka tai sai ka ji bai nan ga bin tempo. Bari in ɗan rage shi sai ku ji. Kun gani bai bin tempo. In kai bai bin tempo, shi kuma dama matsalan kowane irin kiɗa in dai zaka ɗauko shi ne daga intanet ko kuma yawanci inda FL aka yi shi haka, yawanci FL yake yawan yin wannan abu. Sonar bai cika yawan shi inda Sonar aka yi kiɗa. Kenan da ka ɗauko ka aza, abun na farko da zaka yi in dai ka tabbatar da cewa tempo nan da ka gano a virtual DJ shine nashi, zaka zo ka fara rubuta tempo. To in ka fara rubuta shi sai ka danna N. N ban san irin lambar da irin rubutu harafin da ake rubuta Nana da shi ko Nasiru, N wannan bisa keyboard. Kenan shi zaka danna, kuna dibi in ni danna shi wanga abun zai ɓace. In ni danna wanga abun zai dawo. Kenan N shi yake kashe shi yake kunna shi. Shi kuma aikin shi shine yake sa duk in za ka aza abu zai zo dole bisa lambar da ka bar shi. Kun ga yanzu in na sa shi akwai wurin da in ko na yi na yi bai zuwa, sai dai kullum zai zo saman wani rubutu ne. Kenan sai an cire shi. In aka cire shi sai a dawo da wanga a nan ƙarshe duka. Ai W ake danna ya dawo duka ko. To in kun diba kullum ga abun da yake baku wahala nan. Wanga wannan abun, wannan gashi nan, wannan da a kowane kiɗa in dai za ku buɗa ba za ku ɗan ƙara zooming kin shi sosai haka. To wannan abun shine yake sa ba zai hau tempo ba, saboda bugun farko, ganga ta farko da aka fara buga, in ma busa ce ta farko da aka fara buga, ga inda ta fara nan. Kenan nan sai an jaye wannan, ko a jaye shi ko kuma misali in yanka ne misali a yanke iya bakin nan. Kun gani yanka yana yi sai a goge, ko kuma ya zamanto misali in ba yanka aka yi ba, bari in koma in yi control Z. Kenan abu mahi kyau sai a zo nan sai a jawo shi a tabbatar da cewa ya zo. Dan in ma ba jan shi kai ba sosai misali ba za a gane. A tabbatar da ya zo bugun farko. Yana zuwa bugun farko, duk da wannan abun yana a kashe, da in bai kashe ba za ka iya kai shi ƙarshe ba. Sai ka riƙe kiɗan ka nan, ka tabbatar da ka dangane shi ya dangane duka. Misali ka kai shi har ƙarshe, irin haka ya dangane. To yanzu in kana so ka danna, in kana so ka danna sai ka sa tempo. Ga yana. Ga yanayin wanda ainihi wanda ya kiɗan shi. Kenan in ma a haka ka bar shi, duk yanda dai za ka yanka shi. Misali yanzu gashi nan, zan zo in yanka haka. Duk inda za ka yanka zai zo a saman kiɗanka. Ko da a ce na cire wannan ne misali na ɗauko wannan na aza haka. Sarta ba zai bani yanda nake so ba, amma dai cikin kiɗan yake. Kun gani? Kenan ba za a samu mistake ba a wajen yanka. Sai dai in kana son dole ya bi tampon ka ne wannan, sai kunnuwanka sun yi aiki. Misali tunda ka ga yanda kiɗan yake taya. Kenan ina yake fara? Kenan shi kiɗan ainihin shi sai na kashe wannan abun da N. Kiɗan ga inda ka fara bugawa nan. Tunda wannan duka rolling ne. Wanda ya kiɗan ne ainihi bai cika tsawon rolling, tunda dama ɗauka zuwa ɗauka ne ake daga nan hannan in rolling zaka kenan, ai tun daga nan zaka fara hannan ko kuma tun daga nan sai nan, to sai bai yi da kai ba, shi yasa lisayin bai cika ba. Kenan yanzu in muna son lisayi ya cika, me ya kamata mu yi? Yanzu haka saurara za mu ji ina ne ganga farko take. Tararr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  Kenan in ya mutu kar in taɓa wannan abun. Kiɗa na kawai zan yi ƙoƙari, tun dama na yanke daidai bugun farko, sai in yi ƙoƙari in kawo shi a nan. Sai in buɗa. Paske in ba ku buɗe, ka gani, in ka kalla a haka za ka ce a kawai yayi ya hau. Kuma kullum in ka yanka za ka ji kiɗan ka bai yanku ba. To haka za ka yi haka sai ka buɗa. Kun ga ko yankan da na yi mishi akwai saura da ban cire tunda ban buɗa shi da kyau ba. Kenan yanzu wanga zanen gashi da kuka ga ya sama, wannan wanda ya saman nan ainihi shine bugun ganga ta farko gashi nan. Yanzu kenan abu ɗayan da zan yi, wanga abun zan kunna ko kuma in danna N key na ya dawo. In ya dawo kawai wanga ɗaya zan shayo. Ai dama kiɗan mu yana nan, sai in ja shi har ƙarshe. Kawai zan ja shi ya tai har ƙarshen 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 abun ga inda kiɗa ya faru. Na san ba ku ganin shi a kiɗa saboda yana na ware shi ne sosai kuwa. Kamar haka. To yanzu in muka maida hakan ga, duk inda kiɗan ka zai fara a nan ne ainihin daidan shi ne haka. Kun ji in muka saurara deja kiɗan ga yana nan gaban tempo. Shi zai ba da dama duk inda ka yanka za ka ji ya zamna. Kun gani? To ina fatan cewa wannan shi kuma wannan matsalan ba za a sake gamuwa da ita ba. Kamar yadda na yi na jaddada kenan, zan sake jaddadawa. Dama wannan bidiyon na yi shi ne akan misali ko da kana da tempo kuma ka san tempon ka sa shi amma ba zai bi tempo kinka ba, zai bi kukan tempo kinka ba. Matsalan da take kawo shi shine muka cire a nan wurin. Na gwada muku tun farko yanda yake nan, sai mutum ya bi bidiyon tun yanda yake tun farko. Wala kenan wannan bidiyon zan ba shi sunan yanda ake saita kiɗa a tempo. Insha Allahu. Don ka daga nan ina fatan cewa kamar ɗan jawabin da na yi ko kuma in ce roƙon da na yi farkon bidiyo zai tasiri. A dinga yawaita rabawa jama'a, a dinga yawaita sharing, a dinga yawaita raba, me ake ce mishi, sunan channel kin nan ko kuma link link na channel kin nan cikin group group. Gara mutane da yawa su zo su amfana da abun. Ya yi kullum mutanen da nake aiki da su, su ne nake aiki da su. Insha Allah. Kuma wannan abun shi zai sa wannan channel kin ya girma, duniya ta san shi ko ina da ko ina. Na gode sosai, naku ne da kullum Mamman Sani Big SM tun daga nan Niger zuwa ga duka inda kuke. Allah ya muna albarka, Allah ya ƙara muna sani da fasaha. Insha Allah.